Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da kasancewa tare da mu a wannan lokacin. Ga labarai haɗi da rahotanni, farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi ƙudurin ƙara kujeru domin mata da masu buƙata ta musamman. Matatar man Dangote ta ce a yanzu babu wahalar samun mai daga matatar. Gwamnatin jihar Zamfara za ta gina makarantu 150 da gyara wasu 400 a shirin inganta ilimin mata matasa na Agile. Mutane 321 suka rasu sanadiyar ambaliyar da ta shafi jihohi 34 a Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara ya yaba wa Gwamna Obaseki kan samar da ayyukan ci gaba a jihar Edo. An shawarci jama'a a jihar Yobe da su riƙa shiga tsarin 5TU wanda ƙasar Malaysia ta samar. Japan da EU za su ƙulla ƙawancen tsaro. Ga cikakkun labarun. Majalisar Wakilan Najeriya ta gabatar da wani ƙuduri domin yin gyara ga sashe na 49 na kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999. Ƙudurin na nema a samar da ƙarin kujeru na musamman ga mata da masu buƙata ta musamman. Sai dai wasu ƙungiyoyi na masu buƙata ta musamman suna ganin ba kafa dokar ba ce matsala, inda suke fargabar ko an gabatar da ƙudurin ta kuma zama doka, da wahala 'yan siyasar ƙasar su yi amfani da ita ko kuma a bari ta yi tasiri har su amfana. Matatar Dangote ta mayar da martani ga ƙungiyar manyan dillalan man fetur (IPMAN), wadda ta ce mambobinta suna kwashe kwanaki a matatar ba tare da sun samu yin lodi ba. Matatar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'arta, Anthony Chiejina, ya fitar a ranar Alhamis, inda ya ƙara da cewa babu kuɗin ƙungiyar a hannunta kamar yadda suka bayyana. "Muna ƙara nanata cewa za mu iya wadatar da Najeriya da albarkatun man fetur irin su fetur da dizal da man jirgin sama da sauransu. A yanzu haka za mu iya loda tirela 2,900 a kullum, kuma muna fitar da man ta jirgin sama. Muna ba ƙungiyar IPMAN shawara su yi rajista da mu kuma su fara sayen albarkatun man fetur ɗin kai tsaye daga wajenmu domin muna da wadataccen man da suke buƙata, kamar yadda sanarwar ta nuna. Gwamna Dauda Lawal ya yaba wa Gwamna Godwin Obaseki kan yadda ya kawo sauyi da kuma ƙudurinsa na inganta fannin kiwon lafiya na jihar Edo. Gwamnan ya kasance babban baƙo a wajen bikin ƙaddamarwa, share fagen karatun ɗalibai da kuma cika shekaru 60 da kafa kwalejin, da aka gudanar a Benin a ranar Larabar da ta gabata. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna, Suleiman Bala Idris ya fitar, ta bayyana cewa bayan ƙaddamar da kwalejin, gwamnonin sun zagaya don ganin yadda aka gudanar da aikin gyara kwalejin. A lokacin da yake gabatar da jawabinsa, Gwamna Lawal ya ba da shawarar cewa jihohin biyu su kafa shirin musayar ɗalibai wanda zai baiwa ɗalibai 'yan uwa mata da ke makarantun kiwon lafiya a Zamfara damar zuwa kwalejin Edo domin ƙarin ilimi. Gwamnan ya yaba wa Obaseki a kan ci gaban da aka samu na kawo sauyi da jajircewa a ƙarƙashin jagorancinsa. Kwamishinan Ilimi na Jihar Zamfara, Wadatau Madawaki, ya ce a ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi na inganta ilimin mata matasa a jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal ya amince da gina sabbin makarantu 150 da sabunta wasu 400 a faɗin jihar a ƙarƙashin shirin Agile domin faɗaɗa tare da wayar da kai kan ilimin 'ya'ya mata ga iyaye.
Babu al'ummar da za ta ci gaba mudda iyalai da ake a cikin gidaje ba sa da ingantaccen ilimi. Ilimi fa shine gishirin zaman duniya. Ilimi shine jagora. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi da kanshi ya faɗa cewa ka nemi ilimi kamin ka kai ga bauta mini, don sai kana da ilimi za ka san wane ne ni kuma yaya za ka yi ka bauta mini. Don haka 'ya'ya mata iliminsu yana da muhimmanci. A koyaushe za ka iska cewa akwai bambanci mai yawa tsakanin ingancin rayuwa na yara da suka tashi ƙarƙashin jagorancin 'ya'ya uwaye mata masu ilimi da kuma Iyaye mata wanda suke jahilai. Abinda muke dubi shine cewa duka abin da ya kamata a yi, mu tabbatar da mun inganta ilimin 'ya'yanmu. Kuma abin da ya kamata mu ƙara fahimta shine cewa uwa mace ita ce malama ta farko ga dukkan jaririn da aka haifa. Dukkan jaririn da za a haifa, muddin dai mahaifiyar shi tana raye, gare ta ne zai fara koyon ilimi. A nan ne zai fara sani, ita zai fara sani, ita zai fara fahimta, ita za ta fara koya mishi tarbiyya kamin ya fara wayan sanin wannan wane ne mai gashin baki da ke gabana, kamin ya fara sanin baban shi.
A nata jawabin, Coordinator shirin AGILE a jihar Zamfara, Hajiya Sa'adatu Abdu Gusau, ta ce shirin AGILE shiri ne da ke farkar da iyaye akan muhimmancin ilimin 'ya'ya mata da rawar da kafafen yaɗa labarai take takawa a cikin al'umma.
Wannan zama wata majalisa ce ta wayar da kan al'umma game da muhimmancin ilimin 'ya'ya mata. Agile program ya shigo Zamfara lokacin da muke neman shi, lokacin da ake son a samu irin wayannan shirye-shirye, shirarukan. Shi wannan shiri ba komai bane face ya farkar da mu daga bacci game da matsalolin da 'ya'ya mata suke fuskanta har dai a fannin ilimi. Ya zama wajibi mu zauna tare da ku, saboda me? Ku ne al'umma ga baki ɗaya, ba mata ba fa, a'a, ku dai kafafen sada labarai, ku ne kuma masu ilmantarwa, ku ne idan kuka ce A, to ya zama A. Ku ne wanda al'ummarmu da ke can ƙasa ba su da inda za su samu labarin abin da ke faruwa sai ta wurinku. Shi yasa ake jinjina muku game da aikinku, game da jajircewa da kuke yi, ganin cewa kun ba da tabbatattun labarai, kun yada ingantattun maganganu, sannan kuma kuna promoting abubuwan ci gaba a cikin jihar Zamfara.
Coordinator ta kuma buƙaci kafofin yaɗa labarai da su ƙara kaimi wajen faɗakar da al'umma da iyaye kan muhimmancin ilimin 'ya'ya mata.
Alhamdulillah, na ji daɗi da Allah ya bani iko na tsaya a nan gabanku tare da shi kwamishina na ilimi, domin mu yi magana, mu fito da matsaloli, mu fito da hanyoyin da ya kamata kafafen yada labarai, jaridu ne, social media ce, da gidan rediyo ne, gidan talabijin ne, a zauren majalisu ne na damin gogarma da sauransu, ya danganta ta kowane fanni, domin mu ga hanyoyin da ya kamata mu fitar na ganin cewa an cimma muradun wannan shiri na AGILE, wato a tabbatar da cewa yaran nan da a gida ba sa karatu ko suna gararan ba a cikin shiyoyi ko cikin jihar mu, ya danganta da almajiranci ne, rashin kuɗi ne, a'a matsalar tsaro ce, a'a rashin azuzuwa ne, komai dai ƙwace da ya shafe su. Yau insha Allah rabbi za mu tsarar da 'yan abubuwan da za mu fitar domin a jawo hankali, a wayar da kai, a ilimantar da uwaye game da muhimmancin zuwan ɗiya mace makaranta.
Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya ta ce ambaliyar da ta auku a Najeriya a bana ta shafi ƙananan hukumomi 217 na jihohin Najeriya 34, inda aƙalla mutum 321 suka rasu. Majalisar ta bayyana hakan ne a ranar Alhamis, inda ta ƙara da cewa ambaliyar ta shafi aƙalla mutum miliyan 1,372,557. Sannan ta raba aƙalla mutum 740,743 da muhallansu. Gwamnan jihar Anambra, Farfesa Chukwuma Soludo ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa bayan taron na majalisar, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranta, kamar yadda rahotanni suka ruwaito. Ya ce ambaliyar ta jikkata mutum 2,854, ta ɓarnata gidaje 2,081 da kadara 2,058 na gonaki. Kuna kallon labaran ne daga nan sashen labarai na gidan talabijin ɗin Al'umma TV da ke Gusau. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, Ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi ƙudurin ƙara kujeru domin mata da masu buƙata ta musamman. Matatar man Dangote ta ce a yanzu babu wahalar samun mai daga matatar. Gwamnatin jihar Zamfara za ta gina makarantu 150 da gyara wasu 400 a shirin inganta ilimin mata matasa na Agile. Mutane 321 suka rasu sanadiyar ambaliyar da ta shafi jihohi 34 a Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara ya yaba wa Gwamna Obaseki kan samar da ayyukan ci gaba a jihar Edo. An shawarci jama'a a jihar Yobe da su riƙa shiga tsarin 5TU wanda ƙasar Malaysia ta samar. Japan da EU za su ƙulla ƙawancen tsaro. A dakace mu.
Sunana Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gani yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana har hada magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damu mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin Kula da Lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Barkanmu da dawowa. An shawarci jama'a da su riƙa shiga tsarin nan na 5TU wanda ƙasar Malaysia ta samar da shi domin samun tallafi cikin sauƙi a zamanance. Shugabar kamfanin 5TU Empowerment Networking Center ta jihar Yobe, Hajiya Adama Alhaji Kalla ce ta bayyana hakan a wajen wani taron faɗakarwa kan yadda mutum zai shiga tsarin. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Duba da yadda jama'a da dama suke kuka da ko kanikani yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa, Hajiya Adama Alhaji Kalla, shugabar 5TU na jihar Yobe, ta ce jama'a su shiga wannan tsari domin samun cin garaɓasa da samun rabo riba mai yawa a wannan tafiya.
Ni dai kira na ga 'yan jihar Yobe, gaskiya kar su riƙe 5 da wasa. Saboda shi wannan 5 da ake gani, sunan da ake ji fa yafi ƙarfin wannan abun. Sunan shi da ake ji, wallahi sai ka shiga 5 tukunna, sai ɗan 5 ne kaɗai zai maka bayani akan 5, saboda wani in yana ji kamar tatsuniya kake yi. Gaskiya 5 ba wani kasuwanci na wasa bane, kuma kai abin ma na ilimi ne tukunna. Kuma wanda ya gan kanshi a 5 gaskiya yana da babban rabo gaskiya. Mu kuma yanzu abin da muke so mu yi ana so muke mu kafa gidauniya musamman akan 5. Muna so mu kawo wani tallafi na musamman saboda a daina yawan roƙe-roƙe da barace-baracen da ake yi.
Da yake nasa ƙarin haske a wajen taron, shugaban 5TU na jihar Kano, Aminu Muhammad Adam, ya ce babu shakka wannan akwai ci gaba matuƙa a cikin wannan tsari, wanda sai ka shigo ne kadai za ka ga irin riba da garaɓasa da ke ciki.
Ita wannan kalmar 5 tana da fassarori da ma'anoni da yawa. Dalilin da ya sanya, saboda alkhairin da yake ƙarƙashin wannan kalma ta 5 suna da yawa. Shi yasa duk wanda zai tashi zai yi muku jawabi, sai ku ji jawabin irin wannan yanda yake karanta maka 5 daban, wannan ma yanda yake karanta maka 5 daban, wannan ma yanda yake karanta maka 5 daban. Amma duka idan ka haɗe jawaban, za ku ji gaba ɗaya ana magana ne under tuta guda ɗaya, ita ce 5.
Su ma dai wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron ga yadda suke cewa. To gashi an kaddamar da ita a nan jihar Yobe, kamar wanda ya ji hankali za ka sauran al'umma su shigo wannan tafiya?
Gaskiya ina kira ga matasa 'yan uwana, don wannan tafiya ce ta kowa da kowa, babu mai kafa, babu wanda bai da kafa. As far as kana ci, kana bacci, so kana buƙatar abin da zai canja maka rayuwarka. Most of shawaran da iyayenmu suka ɗauka jiya shi ya kawo mu inda muke a yanzu, shi ya kawo mu wahalan da muke sha a yanzu. So linzamin rayuwarmu ta matasa yana hannunmu. Za mu iya yin wani abu da za mu iya canja rayuwar gobenmu. Babu wani matashi da zai so ya ci 'ya'yansa zo su ci abin da ya ci.
Mun ji daɗi a rayuwa, amma ba ma so 'ya'yanmu su ji daɗin da muka ji. Muna so su ji abin da fiye da wanda muka ji. Muna buƙatar canji. In har da gaske muna so mu yi canji, dole sai mun canza tunaninmu.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda, ta ƙaddamar da rigakafin cutar shan inna da cutar ƙyanda a asibitin Dr. Karima da ke Gusau. Uwar gidan ta ce gwamnatin jihar ƙarƙashin Gwamna Dauda Lawal ta duƙufa wajen inganta lafiya a jihar.
Da ku yau don ƙaddamar da yin rigakafin cutar ƙyanda da cutar shan inna. Ɓangaren lafiya ya kasance sashi wanda gwamnatinmu ta fi baiwa fifiko. Mijina, mai girma gwamna na jihar Zamfara, ya mai da hankali sosai a dukkan fannuka harkar lafiya da manufar samar da ingancin kiwon lafiya ga kowane ɗan jihar Zamfara, musamman mata da yara. Mai girma kwamishiniyar lafiya a cikin jawabinta ta bayyana wasu muhimman nasarori da gwamnatinmu ta samu. Waɗannan ayyuka suna ba da sakamako mai kyau, kuma muna ganin ci gaba a cikin lamuran lafiya, alhamdulillah. Wannan ci gaba yana samuwa ne ta hanyar sadaukar da dukkan masu ruwa da tsaki, musamman waɗanda ke mara ma gwamnatin baya wajen ganin an samar da zaman lafiya a tsakanin al'umma, wanda kowane ɗan ƙasa, musamman mata da ƙananan yara, ke samun ingantaccen kiwon lafiya, insha Allah.
Ta ƙara da cewa gwamnatin jihar ta ɗauki mutane 36,000 marasa galihu, mata da ƙananan yara, cikin shirin Lafiya Kyauta na jihar.
Domin rage rashin daidaito a fannin kiwon lafiya, wannan gwamnati ta ɗauki mutane 36,000 marasa galihu, mata da yara, zuwa tsarin isowar lafiya na jiha. Wannan yunkurin zai sa kiwon lafiya ya bunƙasa kuma zai rage nauyin biyan kuɗi ga al'umma in Allah ya yarda. Nan gaba kaɗan kuma, insha Allahu, ni da kaina zan ƙaddamar da rabon Mama Kit kyauta ga mata masu juna biyu a jihar Zamfara waɗanda suka cancanta.
Matasa a ƙaramar hukumar mulkin Ningi da ke Bauchi ta Tsakiya sun shirya gagarumin taro domin duba irin ayyukan da sanata mai wakiltar yankin ya yi bayan watanni 18 da hayewa kan karagar mulki. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, na da ci gaban rahoton.
An gudanar da wani gagarumin taro domin baje kolin kamun ludayin Sanata Abdul Ahmad Ningi, sanatan da ke wakiltar yankin Bauchi ta Tsakiya. Taron da mai taken "The Journey So Far" a turance ya haɗa kan jagororin tafiyar LEADER, wakilai daga dukkanin ƙungiyoyi, dattawa, mata da matasa, inda suka taru a ƙaramar hukumar Ningi domin leƙo zuwa yanzu kwalliya ko ta fara biya kuɗin sabulu. Da yake jawabi, ɗaya daga cikin hannun daman sanatan daga ƙaramar hukumar Darazo, Honorable Sabo Bako Sade, ya ce ayyukan da sanatan ya yi zuwa yanzu ya kai a nuna wa makwabta.
Mu kwana, mu kwana har mu gaji mu tashi. Saboda haka mu dai wannan taro an zo ne don a ɗan nuna wa mutane kaɗan daga cikin irin abubuwan da Sanata Abdul Ahmed Ningi ya yi a ɗan waɗannan watanni 18. Idan za mu taɓo baya, to ba za mu iya ba.
Da farko da yake tsokaci kan ayyukan da kowane ɗan majalisa ya kamata yi a yankinsa, Malam Abdul Ebra, wani masani a harkar aikin jarida, ya ce Sanata Abdul Ahmad Ningi yana abin da ya dace a majalisar.
Kuma abin da muka tura Sanata Abdul Ningi yake. To, tun zuwansa majalisa, Sanata Abdul Ahmad Ningi ya gabatar da kudurori, ya kuma gabatar da wato daftarin doka. Ita majalisa akwai abubuwa guda uku da ake gabatar da bukatun al'umma. Akwai abin da ake cewa motion. Motion ɗin nan kala biyu ne: akwai motion, akwai kuma matter of urgent public importance, sannan kuma akwai bill. To, a dukkan wannan ɓangaren, Sanata Abdul Ningi a majalisa ta 10 ya yi fice wajen gabatar da wato motion Wajen gabatar da matters, wajen kuma gabatar da bills domin sahalewar majalisa, domin al'ummar Bauchi ta Tsakiya, jihar Bauchi da arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya.
Shi ma dai shehin malami kuma shugaban majalisar malamai ɓangaren Izala na Jos, Sheikh Salihu Suleiman Ningi, ya yaba da ƙoƙarin Sanata Abdul Ahmad Ningin. Ya ce sanata ne da suke jin daɗin irin yadda yake gudanar da aikace-aikacensa.
Yawa rayuwarsa ma ya yi a cikin gidanmu a wajen karatun Alƙur'ani. Don haka na san shi, na san kirkinsa, na san jajircewarsa, na san rashin tsoronsa bisa nasarorin da yake yi, kuma muna ta binsa da addu'a Allah ya ƙara mana.
Tun da farko da yake gabatar da jawabi, babban mai tallafawa sanatan kan ayyukan majalisa, Honorable Ibrahim Waziri Zadawa, albishir ya yi wa magoya bayan sanatan da sauran al'umman yankin Bauchi ta Tsakiya bisa romon dimokuraɗiyya da za su ci gaba da sharɓa. Ya ce su da kawai su ci gaba da addu'an alheri.
Sanata Abdul Ahmed Ningi ya ƙudiri aniyar kawo abubuwa na ci gaban da za a kawo ci gaban al'umma, musamman a wannan mazaɓa tamu ta Bauchi Central.
Ko da ya leƙa ta ɓangaren samar da ayyukan ci gaba, Honorable Ibrahim Waziri Zadawa ya ce nan ba da ɓata lokaci ba al'ummomi da dama za su dara, musamman ma ganin yadda sanatan ya dage wajen ganin cewar an samar da jami'a ta ayyukan gona a garin Darazo.
A garin Darazo, in Allah ya yarda, za ta kawo abubuwan da matasa za su ci gaba, kuma ginshiƙin ci gaban al'umma shine kawo ci gaba wa matasa.
Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
A yau Juma'a ne ake sa ran Japan da Tarayyar Turai za su sanar da wani sabon ƙawancen tsaro a lokacin da babban jami'in kula da harkokin wajen na EU, Josep Borrell, ya gana da ministan harkokin wajen Japan, Takeshi Iwaya. Sabon ƙawancen na da nufin ƙara haɗin gwiwa a fannin tsaro ta intanet da tsaro a yayin da ake fuskantar ƙaruwar barazanar sojojin China a Asiya. Bayan tattaunawarsa a Tokyo, Mr. Borrell zai tafi Koriya ta Kudu, inda ake sa ran tattaunawar za ta mayar da hankali kan damuwa game da Koriya ta Arewa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi ƙudurin ƙara kujeru domin mata da masu buƙata ta musamman. Matatar man Dangote ta ce a yanzu babu wahalar samun mai daga matatar. Gwamnatin jihar Zamfara za ta gina makarantu 150 da gyara wasu 400 a shirin inganta ilimin mata matasa na Agile. Mutane 321 suka rasu sanadiyyar ambaliyar da ta shafi jihohi 34 a Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara ya yaba wa Gwamna Obaseki kan samar da ayyukan ci gaba a jihar Edo. An shawarci jama'a a jihar Yobe da su riƙa shiga tsarin 5TU wanda ƙasar Malaysia ta samar. Japan da EU za su ƙulla ƙawancen tsaro. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanto, Hamida Abubakar Ɗan Sadau, ke cewa da ku bisalam.